Kai da shi ta cikin shirin siyasa yau na gidan talabijin na Channels daren jiya. Hakan dai na zuwa ne yayin da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya jagoranci wasu manyan 'yan siyasa da suka Waziri Tambuwal da Ahmad Makarfi sai Malam Nasir El Rufai da sauransu zuwa gidan Buhari na Kaduna wata ziyarar barka da sallah da suka kai masa ranar Juma'a. Sai dai jim kaɗan bayan ziyarar tasu ne shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya jagoranci kwamitin zartarwar jam'iyyar na ƙasa zuwa gidan Buhari da ke inda suka gana da shi a wata ziyara da suka kai masa suma. To daga can Kaduna bara mu dawo Kanon Dabo, inda hukumar ta ce fina-finai da ɗabi ta jihar Kano ta kara aikewa da wasu 'yan TikTok biyu gaban kotu, inda aka tura su gidan gyaran hali na tsawon mako 2 kafin yanke hukunci. Shugaban ta ce fina-finai da ɗabi ta jihar Kano Alhaji Abba Mustapha ya da aniyar sana kawo ƙarshen ayyukan rashin da'a da ke faruwa a kafafen sada zumunta a jihar Kano, inda hukumar ta ƙara samun nasarar kama wasu matasa 'yan TikTok da ake zargi da nuna rashin da'a tare da kai su gaban kotu. Tun da farko bayan mai gabatar da ƙara Barista Garzali Mai Gari Bici ya karanto wa Isa da Fatima Adam laifinsu, wanda nan take suka amsa, sai mai shari'a da ke kotun Noman Salon Hajiya Halima Wali ta ɗage sauran ƙarar, inda ta ba da umarnin gidan gyaran hali har zuwa makonni 2 domin sake samun ranar da za a yanke hukunci. Idan ba manta ba, watan da suka gabata hukumar ta ci fina-finai ɗabi ta jihar Kano ta aiki da irin waɗannan matasa gaban kotu da ladabtar da su kenan, inda kotun bayan samun su da laifi da yanke masu hukuncin ɗaurin shekara 1 ko zaɓin biyan tara ta ₦100,000. To hakan na zuwa ne yayin da wata kotun ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS kenan ta yanke hukuncin cewa tare tare dokar hukunta laifukan yin sabo ko batanci a jihar Kano sun ci karo da yarjejeniyar kare haƙƙin adam da Najeriya ta rattaba hannu a kansu. A hukuncin da kotun ta yanke a makon nan, ta bayyana cewa dokokin da suka shafi hukunci kan yin kalaman batanci ko sabo ba su daidai da 'yancin faɗin albarkacin baki da doka ta baiwa mutane kariya a matakin yanki da na ƙasa da ƙasa ba. Hukuncin wanda mai shari'a Ricardo Congobes da ya jagoranci yankewa ta da mai shari'a Sangu Koroma da kuma alƙali Dupe Atoki ya biyo bayan ƙarar da wata ƙungiyar kare haƙƙin da mai zaman kanta mai suna Expression Now Human Rights Initiative ta shigar gaban kotun, tana ƙalubalantar gwamnatin tarayya kan waɗannan dokoki. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta umarci dakataccen mataimakin kwamishinan 'yan sanda DCP Abba Kyari da sauran waɗanda ake zargi da shigar da bayanansu na samun kariya gaban kotu dangane da shari'ar da ake masu ta yan safarar miyagun ƙwayoyi. A hukuncin da mai shari'a Emeka Nwite a dangane da buƙatar da waɗanda ake ƙara suka gabatar na cewar ba su aikata wani laifi ba, ya ce an gabatar da hujjoji na farko da ke nuna cewar Kyari da abokan shari'ar sa suna da laifi. Idan za a tunawa, an kama Abba Kyari ne ranar 14 ga watan Fabrairun 2022 bayan da hukumar NDLEA ta ayyana shi a matsayin wanda take nema ruwa a jallo bisa zargin yin harƙalar miyagun ƙwayoyi da wata ƙungiyar safarar miyagun ƙwayoyi ta duniya. Yayin da yake yanke hukunci kan buƙatar da Kyarin ya shigar na neman wanke su daga tuhumar, mai shari'a Nwite ya ce ya gamsu da cewar hujjoji na farko da gabatar na nuna cewa an aikata laifi, a saboda haka dole ne waɗanda ake zargin su kare kansu. Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta buƙaci jama'a da su yi watsi da wasu jerin sunayen sabbin jakadun Najeriya da ke yawo a shafukan sada zumunta, yana mai bayyana cewar ba na gaskiya ba ne. Ya magana da ma'aikatar Kine Bi'e Gamfa, wata sanarwa ta fito ranar Juma'a ta bayyana cewa ɗin jakadu na ƙarƙashin ikon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kuma har yanzu ba fitar da jerin suna a hukumance ba. Ta bayyana cewa da zarar shugaban ƙasa ya kammala tantance sunayen, za a bayyana su ga 'yan Najeriya ta hanyoyin da hukuma ta amince da su. Tsawon shekaru ana fuskantar samun gibi ta bambancin nuna jinsi a fannin karatun kimiyya da fasaha a Najeriya, musamman nan Kano, inda kawai makarantu 10 cikin 49 ne na kimiyya da fasaha ke baiwa 'yan mata damar karatu, yayin da 39 ke baiwa maza wannan dama. Duk da cewa gwamnati na ƙoƙarin rage wannan gibi, masana na ganin cewa sai an rungumi amfani da tsarin samar da jinsi a nan Kano kafin jihar ta samu ci gaba mai ma'ana. A rahotonmu na musamman na wannan mako, wakilin Kola Wale Omoni ya duba kan yadda wannan tsari zai iya canza damar samun ilimi ga ɓangaren 'ya'ya mata kenan a ɓangaren kimiyya da kuma fasaha. Ga Kamaluddin Muhammad da ci gaban rahoton nasa.
Tsawon shekaru da dama
Ana ganin bambancin ilimin kimiyya da fasaha tsakanin maza da mata a arewacin Najeriya. A jihar Kano, cikin kwalejojin kimiyya da fasaha guda 49, 10 kacal aka ware wa mata, yayin da guda 39 na maza ne. Amina Muhammad da ta kammala karatu a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutse, ta bayyana kalubalen da suke fuskanta.
Saboda ka gani mace ce, lokacin ma akwai yan uwan mu haka da suke ganin cewa baban mu irin yana takura ya ce mace sai ta yi karatu waye da waye. Haka ma in ta zauna ta yi karatu waye zai aure ta haka, wannan abun bai dame shi ba. Kuma ina koyarwa a Islamiyya, akwai mutanen da yawa da suke ganin cewa mace ta koyi ɓangaren technology, ɓangaren kwamfuta, kamar ta ɗauko wani abu na daban. Amma yanzu komai ya tafi daidai. Kamar malamin namu da zan ce na Islamiyya, shi ma he is very supportive. Amma kuma ragowar irin wanda muke tare da su suna ganin kamar ko kai ka fita daban ɗin nan, ka ɗauki wata hanya.
Ita ma wata yarinya 'yar shekara 9, Zuwaira Habib, ta fuskanci irin wannan kalubalen. Labarinsu ya fito da irin gwagwarmayar da mata ke fuskanta wajen ratsa fannin da maza suka mamaye. Ana iya alakanta wannan kalubalen da mata suke fuskanta al'adu, rashin fahimta da kuma rashin karantar da ilimin kimiyya da fasaha da yaren Hausa, a cewar Injiniya Mustapha Haburingim, shugaban cibiyar OE ta Ingausa.
Saboda wasu abubuwan da muke gani ba ma addini ne ya hana ba, gaskiya al'ada ce ta sa ga yara maza da mata a gida, amma sai a bar matan su su zamanto sana'ar yi, wani sa'in ko a mutu a bar su sai su ta barace barace su da yayansu. Amma lallai wannan zamanin ya cancanci ba ga abin da ya halatta addini. Ɗaukan hoton nan kawai idan mace tana yi za ta shiga ne cikin ta, inda an kiyaye wannan tsaftar ta addini da kuma ta a cikin al'adar mu insha Allah.
Duk da waɗannan ƙalubalen, wasu matan na shiga a dama da su. Halima Alhassan mai ɗauke da lalura ta musamman, yanzu haka tana gyaran wayoyin hannu bayan da ta samu horo a cibiyar Ingausa.
Wani namiji baya ce min wai gyaran waya kika kawo? Na ce a'a, ba gyaran waya na kawo ba, gyarawa nake, ku kawo a gyara maka. Ya ce a na burge shi sosai. Mama na ita ce take supporting ina akan na je na koyi sana'ar hannu, kan na zauna wai sai an bani, har in je in koya. Ita ma wannan taimaka mata. Ina yin sana'ar hannu ba guda ɗaya ba, gaskiya ina yin su da yawa.
Matsalar kuɗi na daƙile damarmakin mata a fannin kimiyya da fasaha. Da yawan lokuta idan ba kuɗi, galibi ana fifita ilimin maza. Wani rahoto na Bankin Duniya ya nuna cewa kashi 65 na mata a arewacin Najeriya waɗanda suka fito daga gidajen 'yan rabbana ka wadata mu ba sa wuce matakin firamare a karatun boko, yayin da maza kashi 35 ne kawai ke fuskantar wannan matsalar. Baya ga shingen al'ada da talauci, rashin abubuwan more rayuwa da rashin malamai na ƙara ta'azzara matsalolin. A nan Kano, kowanne malami guda na kula da ɗalibai 131, wanda hakan ya zarta shawarar UNESCO wanda ya kamata a ce malami guda ya kula da ɗalibai guda 35. Sakataren zattaswa na hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha, Dr. Dahiru Sale Muhammad, ya yi ƙarin haske kan wannan lamarin.
Babban da kawo bambancin shine yawa na mutane. Mutanen birni sun fi wayewa a kan kowane ilimi, har da ilimin boko, wanda ya fi na ƙauyuka. Don haka sai zama na cewar can ba dama ka iya yi zuwa ka yi musu makaranta, inda sai an samu mutane da yawa sannan za a yi makaranta. Ba amfani a makaranta a ce ba ɗalibin da ya shiga. Da haka sai aka haɗa local government da yawa aka yi musu ɗaya ta kwana don kowace local government ya zama da cewa su zama ana yi da su.
Ya cewa gwamnatin jiha ta shirya samar da sabbin makarantu guda 130 da nufin ƙarfafa wa mata shiga fannin kimiyya da fasaha.
To gwamnatin jihar Kano ta ƙudiri niyyar gina makarantu da yawa na mata, duk da cewa za a ce musu Through Agile Project. Hakikanin gaskiya aikin gwamnati shi ne zai biya kuɗin ko da ni.
Duk da wannan ƙoƙari da gwamnati ke yi na abin ayaba, masana na ganin sabbin gine-ginen makarantu kaɗai ba za su wadatar ba, har sai an tabbatar da tsarin tafiya da kowa a ɓangaren ilimi na jiha. Tsarin zai taimaka wajen kawo ƙarshen ƙalubale ta hanya daban-daban, kamar ɗaukar malamai mata domin zama abin koyi da kuma samar da kyakkyawan yanayi na koyo ga 'ya'ya mata. Tsarin ya kamata ya samar da shirye-shirye da yawa da kuɗi domin ilimin mata da nuna mahimmancin yin karatu ta hanyar ɗaukar nauyin karatunsu, musamman a ɓangaren kimiyya da fasaha, da haɗa kai da malaman addini da masu riƙe da sarautun gargajiya domin inganta iliminsu. Ta hanyar aiwatar da waɗannan dabarun, Kano na iya kawar da shingen ƙalubalen da samar da hanyoyin tabbatar da mata sun shiga fannin kimiyya da fasaha.
Assalamu alaikum al'ummar jihar Kano. Lale maraban kuma matsallaka ƙetare, inda ƙasa suka amince da baya tallafin soja na euro biliyan 21 ga Ukraine a cikin wannan shekara da suka shi tana da matuƙar muhimmanci ga yaƙin da ƙasar ke yi. A taron da suka gudanar a shefutar ƙungiyar NATO Brussels, sun yi alƙawarin samar da kayan yaƙi domin maye gurbin tallafin da Amurka take ta daina baiwa ƙasar ta Ukraine.
Yanzu kuma harkokin kasuwanci.
Hukumar kula da harkokin man fetur ta ƙasa ta ci adadin ɗanyen man Najeriya da ke rumbun ajiya ya ragu zuwa ganga biliyan 37.28 daga ganga 37.50. Shugaban hukumar Gbenga Komolafe ya ce Najeriya na da ganga biliyan 30.44 na ɗanyen mai.
Za ku saurari labarin wasanni.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar kudancin Amurka ta gabatar da shawarar ƙara yawan ƙasashe da za su fafata a gasar cin kofin duniya ta maza ta shekarar 2064. Za a gudanar da wasannin gasar a ƙasashen Spain da Morocco da kuma Portugal, sai da za a fara wasannin gasar ne a Argentina da Paraguay da kuma ƙasar Uruguay. Rankatakaba abin da ya samu kenan labaran, sai kafin mai sallama ga bitar kanun labaran da aka saurara. An ji cewar Sanata Ali Ndume ya gargaɗi shugaban ƙasa Tinubu kan rashin samun goyon bayan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a zaɓe mai zuwa. Kotu ta umarci dakataccen mataimakin kwamishinan 'yan sanda Abba Kyari ya fara kare kansa daga zargin harƙallar miyagun ƙwayoyi da ake masa. Gwamnatin tarayya ta nesanta kanta daga jerin sunayen sabbin jakadun Najeriya da ke yawo a shafukan sada zumunta. A ƙetare, ta samu tallafin soja na euro biliyan 21. Komi kaifin haƙori baya tauna ruwa. Komi kaifin haƙori baya tauna ruwa, kan maganar kenan wannan rana. Sandra Ƙaurace ta sa ta tace labaran, Kamar da Muhammad ne sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumin Bakar Tsanyawa. Salamun alaikum.